Bari mu ci gaba akan wannan series na video da muke gudanarwa a ƙarƙashin technical indicators. A wannan bidiyon za mu ɗau kusan zan iya cewa favorite indicator ku, ma'ana moving average indicator. Wace kalar indicator ce moving average indicator? From the word moving average, tana ɗaukar average ne na past price action, sai ta markaɗe mana shi, sai ta fitar mana da wani smooth line akan wannan kasuwan tamu. So akwai hanyoyi da yawa da muke amfani da shi wajen trading wannan indicator na moving average. Hanya ta farko ita ce muna trading moving average ta hanyar muna amfani da moving average ta hanyar supporting trend. Idan na ce supporting trend, shine za mu amfani da wannan layin moving average ɗin nan domin gano ina ne alƙiblan kasuwa. Is it uptrend for a long term? Is it uptrend for a medium term? Or is it uptrend for a short term? Wannan trend din, mun sani cewa kasuwa tana bin uptrend ne ko kuma downtrend. Sannan in a series of downtrend, za mu iya amfani da wannan moving average line din wajen ganowa is the market downtrend for a long term or downtrend for a medium term or downtrend for a short term. Duka wannan abin muna iya samun shi, muna iya nemo shi using wannan indicator ta moving average. Hanya ta biyu da muke trading moving average ita ce gano support and resistance. Support and resistance, ina magana akan dynamic support and resistance ne. Mun sani cewa muna da horizontal, muna da dynamic. Mutane da yawa ko kuma in ce 'yan kasuwa da yawa muna using the both support dynamic ko kuma horizontal. Horizontal muna zana shi using wannan rectangle tool din ne, while dynamic support and resistance muna zana shi using wannan trend line din ne. So in the case of dynamic moving average, muna shi ma yana fita ne kamar yadda wannan trend line din yake. So insha Allah shi ma za mu gan shi. Abu na uku, ko kuma in ce hanya ta uku da muke amfani da ita wajen trading wannan moving average, ita ce ta hanyar gano entry ɗinmu a cikin kasuwa. Mun sani cewa as in price action traders muna amfani da candlestick chart ne wajen nemo entry a kasuwa. So amma as in da suke trading zallar indicator, su kuma suna amfani da wannan moving average wajen gano entry a cikin kasuwa ta hanyar neman golden cross ko kuma death cross. Menene golden cross? Golden cross shine lokacin da muka ga ƙaramin moving average, ma'ana short term moving average, ya haura saman long term moving average. In that case an samu abin da muke kira da golden cross. Akwai kuma abin da muke kira da death cross. Shi kuma me yake faruwa idan death cross ya faru? Death cross yana faruwa ne lokacin da muka samu ƙaramin moving average ya dawo ƙarƙashin babban moving average. Kaga a golden cross ƙarami ne yake haurawa saman babba, a death cross kuma ƙarami ne yake haurowa saman a ƙasan ƙarami. So wannan shine a ɗan taƙaice. Bari mu ɗan je mu kalla yadda wannan moving average yake gudana, ma'ana yadda yake ɗaukar wannan price action ɗin sai ya calculating ɗin shi a cikin kasuwa.